Sa bayyane. Bayani zan yi wa mutane su san ba a samu ki annabi ba, Annabi Muhammadu. Shi Muhammadu mai jan launi ne, a cikin jan nasa kuma fari ne, farin nasa kuma tatacce ne, ƙuraje ba su bata masa ba fuskar manzan Allah. Manzan Allah, fuskar manzan Allah. Manzan Allah mai kyakkyawan gashin kai ne, gashinsa dai laushi ne, ko auduga ba ta yi gashi nasa ba, Annabi Muhammadu. Manzan Allah daga kansa zuwa gemunsa an ce furfura tasa 17 ce, an masa goshinsa yalwatacce, yalwar kuma ba mai muni ba, Annabi Muhammadu. Manzan Allah an yi masa idanu dara-dara, ga gazar-gazar ɗin gashin gira, a farin idansa an sa humra ta ratsa ba kuma da yawa ba, idanun manzan Allah. A farin idan nasa ya yi fari, baƙin kuwa ya yi baƙi na gari, da gefe yake kallo bashari, kuma shi ba harara yake ba, Annabi Muhammadu. A cikin idan an sa masa kwalli mai kyau mai haske da kyalkyali, kowa aka haifa da tozali ba zai masa kyau ina annabi ba, Annabi Muhammadu. Manzan Allah kuma shi mai dogon hanci ne, karan hancinsa mai tudu ne, hancin nasa ba mai faɗi ba ne, shi kuma ba ɗan siriri ba, hancin manzan Allah. Manzan Allah kuma an yi masa yalwar baki mai gaskiyar magana a ciki, har yanzu ni wannan baki ban ji mai irin gaskiya ta saba bakin manzan Allah. A cikin bakinsa akwai haske mai yawa, haƙoransa da kyau suke, irin yadda kaga ƙanƙara take haka suke haƙoran mijinta ba, Annabi Muhammadu. Manzan Allah haƙoransa ‘yan wararru ne, wushiryarsa ta fita a bayyane, shi mai kewayayyar fuska ne, a haskenta kuwa bai yi sa'a ba. Wa ya kai ya manzan Allah? Kun ji na faɗi fuska ta musu dafa, zan taho wuya na sana wasafa, wuyansa kamar za ta azurfa, haka yake ta kyalli yana gaba wuyan manzan Allah. Mai dogwaye na kafaɗu ne, mai faɗin ƙirji a bayyane, wuyan nasa kuma ɗan dogo ne, cikakke ba siriri ba, wuyan manzan Allah. Iya ƙirjinsa akwai gashi, Annabi Muhammadu. Iya ƙirjinsa akwai gashi mai yalwa, cikinsa ba a gashi, sai wani siriri da ya tashi daga cibi ya zo ƙirjin shugaba Annabi Muhammadu. Manzan Allah da cikinsa da ƙirjinsa shugaba daidai suke, ɗaya bai ta'asa ba, ƙirjinsa bai gantsarwa ba, cikinsa bai zama ƙato ba, Annabi Muhammadu. Akwai hatimi na annabci a bayan kafaɗin macisi, daga ɓarin hagu ya fi kusaci a jikin yake ba zane ne ba, kafaɗar manzan Allah. Mai dogwayen gaɓɓai ne shi, mai faffaɗan hannu ne shi, wataran da ya maru Ubayyu da shi, da ya kwanta bai kuma tashi ba, sadauki ɗan sadaukai Annabi Muhammadu. Kun ji na faɗi siffa ta musu dafa, zan taho hali na sana wasafa. Malam in ka ɗau halinsa ƙasa a gaba, ba karasa yardar Allah ba, halin manzan Allah. Shi Muhammadu gagara koyo ne, a halinsa mai sauƙin kai ne, mai kyakkyawar tarbiyya ne, kamar ba maraya ya tashi ba, Annabi Muhammadu. Gwani ne shi a gurin haƙuri, kuma gashi mai cika alƙawari. Manzan Allah ko da kafurai ya yi alƙawari ba za ka ji ya saba musu ba, Annabi Muhammadu. Ba a taɓa cutarsa ya rama ba, bai taɓa yi wa matansa gori ba, bai taɓa ƙyaƙyata dariya ba, kuma bai taɓa ɗaure fuska ba, Annabi Muhammadu. Ba A taɓa tsiye alfasha ba, bai taɓa hirayi da mutum ba, bai taɓa zaunawa ya tashi ba, sai kaji yana zikiri shugaba Annabi Muhammadu. Manzan Allah ba a taɓa roƙonsa ya hana ba, in ka roƙe shi in bai da shi shugaba, in yana rarrashin ka mujita ba, sai ka ji garama da baka samu ba. Kyautar manzan Allah. Manzan Allah da hannunsa in ya taɓa yaro sai a ji ƙamshinsa ya kwararo, kuma yaron in ya shiga taro ba a san mai ƙamshi nasa ba. Wa ya kai manzan Allah? Manzan Allah da hannunsa da ya tatsi nono na ƙaramar akuya mara nono, da hannun da ya shuka dabino an ci 'ya'yan dabinon ba da an yi awa ba. Ina ya manzan Allah? Hannunsa da haske ya futa, ta tsakanin yatsansa yake fita, hannunsa kuwa a gurin kyauta ko girgije bai.